الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الحيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكحون.
نعم، جميل، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan safiya ta ranar Laraba. Yau muna 12 ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025, wanda wannan shine darasinmu na nawa a tafsiri? Na bakwai ko? Wannan shine darasinmu na bakwai a tafsiri da muke tare da 'yan uwa mata a wannan farfajiyar makarantar Al-Faruq Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu tsarkin zuciya a cikin duk abin da za mu, kuma ya ba mu azancin bayanin da za a fahimci shiryan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya gafarta mana kurakuranmu da na iyayenmu baki ɗaya. Mun kai ƙarshen suratul Tagabun a jiya. Yau za mu tashi ne farkon suratul Talaq insha Allah. Ah. Saura aya biyu ka daɗe, baki yafe mun su ba shi. To shi kenan, bari a yi su. Amma dai kafin nan, kafin mu je ga tafsirin, akwai tambayoyi da jiya kuka aiko da su kusan guda biyar ko shida. Na farko tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin tare da ke. Don Allah malam, ina tambaya ne akan mace da ta je ta yi aure ba tare da sanin mahaifanta ba. Don Allah ya matsayin wannan auren yake? Babban magana. To tambayin nata bai fito sarari ba. Shin na farko, me yasa ba hannun iyayen a cikin auren? Akwai dalilin da kan sa alkali ya ɗaura ma mace aure ko da iyayenta suna nan. To ba mu san ko menene dalilin ba, amma idan ba dalili ne na shari'a ba wanda har ya sanya, kuma wa ya ɗaura auren? Duk wanda zai ɗaura aure idan ba iyaye ba ne, dole ya zamto alkali ne shi. Alkali ne ke iya raba aure ko ya ɗaura shi a bayan iyaye, saboda in dai har suna raye to su suke da wannan haƙƙi, sai dai idan sun sarayar da shi, sun ba wani dama ya ɗaura auren ko makamancin wannan. Idan kuma dalilin da ya sa aka je aka ɗaura auren su sun kage ne ko sun kafe akan wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba a kai, to duk da haka wannan sulhu da shan hankalin matsalan shi ya fi akan irin ɗauka wannan matakin, saboda fushin iyaye yana da matsala a rayuwar mutum ƙwarai da gaske. So da yawa ko da mutum shi ke da gaskiya, idan ya zama na iyaye ba su da yarda a tare da shi, to gaskiya mutum yakan samu jarabawa ƙwarai da gaske. Muna sane da mutumin da yake sallah, mahaifiyarsa ta kira shi bai amsa ba, ta yi magana mara daɗi a kansa, ƙarshe sai da Allah ya jarabe shi. Shi yasa a musulunci idan sallan nafila kake, mahaifiyanka ko mahaifinka ya kira ka, an yadda ka sallama sallan don ka amsa masa kira. To idan ku har za a ce ka sallame daga gaban Allah don ka amsa ma iyaye, kaga al'amarinsu ba ƙarami ba ne. So da haka dai wannan batun aure akwai buƙata a san me yasa ba iyayen ne ba, Sannan kuma na biyu, wane ne ya ɗaura auren? La'alla sanin wannan shi zai taimaka mu iya ba da amsan cikakkiya. Allah ya sa mu dace. Na biyu tana cewa, assalamu alaikum, wajen ajiyan kare da gadi wajen ajiyan kare don gadi ko ya halasta ya dinga shiga cikin gida kamar su bedroom ko sitting room? Jiya mun yi ko cikin karatu mun magana akan baya halasta ajiye kare sai dalili guda biyu. Dalili na farko shine gadi kamar yadda ta faɗa. Dalili na biyu shine farauta. Ya halasta a musulunci a ajiye kare don farauta ko don gadi. Shi ma malamai suka ce a guji baki, saboda baƙin kare shaidani ne. In ya wuce ta gaban mai sallah ma, a wasu mazhaba ana ga mutum bayi da sallah, sai ya maimaita, sai ya sake sallan shi. To wannan batun cewa ya halasta ya shiga ɗaki, shigan shi ɗaki ba laifi ba ne, ba aibi ba ne. Amma inda matsalar take, mun karanta da ku a fiƙihu idan ba za ku manta ba, duk abin da yawun karen da ba a cin namansa ya taɓa, to ya zama najasa. Kin ga ko shigan shi ɗaki zai iya ya lallaga ko harshen shi ya fitar da wani yawu ya taɓa miki tufafi ko kujeranki ko makamantansu. Saboda haka rashin shigan shi shi ya fi, domin jikinsa abin da yake duk naman, duk dabban da ake cin namanta yawunta ba najasa ba ne. Duk dabban da ake cin namanta yawunta ba najasa ba ne, kamar rago, kamar akuya, waɗannan duk ba najasa ba ne. Amma duk dabban da ya haramta a ci namanta, to yawunta ma najasa ne. Kun ga kare kuma ai ba a cin naman kare ko a musulunci. Saboda haka nan gudun saddin lizzari'a, don toshe kafar ɓarna kai ya zo ya haifar da wani abu da zai lalata miki ibada, hana shi shine abin da ya fi. Wallahu a'lam. Wajen bukukuwa, tambayanta ta biyu, wajen bukukuwa ko bukukuna, wani irin celebrations ne ya halatta ya mu'allim? A wurin bukukuwa na aure, musulunci ya yi ma mata sausauci akan abubuwa, duk abin da ba saɓon Allah ba ne. Asali a shari'a ba a iyakance abin da yake halal, domin abin da shari'a ta halalta shi ya fi yawa. Abin da shari'a ta halalta ya fi wanda ta haramta ma mutane yawa. Saboda haka sai dai a binciki waɗanne ne ba su halasta ba, don su ne suka fi ƙaranci. Duk abin da zai zamto cewa ya fitar da mace daga yanayi na bi'a ta al'ada wadda za a ce ya zama saɓon Allah a lokacin bukukuwa, wannan abu haramun ne. Amma bukukuwa kamar yadda kika faɗa, musulunci bai haramta, ya halasta ma mata a lokacin biki suna iya yin wasu abubuwa da a lokacin da ba bikin ba ba za su yi shi ba. Kamar misali kiɗan ƙwarya yana ciki. Musulunci ya halasta ma mata su yi kiɗan ƙwarya, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko, ya zamto ba namiji ne zai musu kiɗan su rawan ba, babu cakuɗeɗeniyar maza da mata. Abu na farko kenan, ya zamto maza da mata ba su cakuɗu ba a wurin. Sannan na biyu, ya zamto kalmomin da za a yi waƙan kiɗan da su babu batsa a ciki, babu shirka, ba saɓon Allah. Idan an samu kuɓutan waɗannan, musulunci ya sauƙaƙa wa mata akan a ranakun idi ana iya yin wannan, ko a ranakun da suke na bukukuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo amarya ji su shiru, ya ce amaryan ne aka kawo ta kaman gidan mutuwa? Ai akwai buƙata a ji motsin alaman cewa ana sha'ani, ana farin ciki. To wannan shine. Amma malamai sun ja layi ƙwarai da gaske a irin wannan zamani da muke ciki, domin daga cikin abin da suke cewa shine idan har batun cewa kar a cakuɗe ɗeniya ko namiji bai zo wurin ba, yanzu akwai medias da kowa a waje mata suke. Ana farawa yanzu nan zaka ga wata za ta ɗora a Facebook, wata a wurin da suke bikin kila ba su wuce su 100 ba, amma a cikin minti 10 sai ka ga mutum 5,000, 10,000, 100,000 kaza suna kallo. Wanda na sha faɗa muku a nan, irin waɗannan bukukuwan sun sha kashe aurarraki da haifar da fitintunu masu yawa, kuma ya janyo mata da yawa an musu sihiri ta wannan hanyar, kuma suna gidan mazajensu. To saboda haka a asali dai na shari'a ba a halasta muku ku yi bukukuwa na aure kamar kiɗan ƙwarya, amma da waɗancan sharuɗa. Na farko, kada a samu cakuɗeɗeniyar maza da mata. Na biyu, kada a samu kalmomi wanda suke na saɓon Allah, wanda Allah bai yarda da su ba a wurin kiɗan ko waƙan da ake yi.
Wannan shine abin da musulunci ya sa na tsari. Don haka nan wanda zai yi shi ya fi kowa sanin kanshi. Idan ka san za ka iya kiyaye fitan waɗannan abubuwa su yaɗu, domin idan aka fitar da su waje suka yaɗu da tabarruji, to zai zamto cewa kana da zunubin duk wanda ya ga wannan abu ko wanda ya yaɗa shi. Idan kuma kana da tabbacin in za a yi kowa za a karɓi wayoyinta, ba za ta shiga da waya ba har a yi a gama, wanda na san zai muku wahala wannan ƙwarai. To wannan shi ne, amma dai musulunci bai haramta ba, sai dai abu ne mubah. Shi kuma abin da yake mubah zai iya zama ya koma lada, ka samu lada, ko ya koma zunubi a ba mutum zunubi, amma halastacce ne a farkonsa. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace. Wannan tana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da basira da nisan kwana, amin, tare da ku baki ɗaya. Malam, dan Allah ina so a faɗa mun wane yare ne ake kira da Banu Dare. To ban gane gaskiya abin nan ɗin bala Allah kila ta sake rubuto sunan ƙabilan ko ta rubuta da larabci, shine zan fi fahimta, dan ban fahimci tambayan ba ƙwarai da gaske. Wanda ta ji da Allah sai ta maimaita, sai a aiko da shi gobe sai mu karanta insha Allah. Wannan tana cewa malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan Allah malam ina ni tambaya na a nan shine, na kasance kafin in yi aure ina da haddan Alƙur'ani, amma yanzu ko sunan Allah ba zan iya rubuta shi ba. Amma idan ana karanta Alƙur'ani, ko da ban taɓa jin ayar ba, to zan iya karanta shi. Kuma idan ana karantawa ina riga wannan malamin karantawa, ina shiga baƙin ciki akan haka. Don Allah ‘yan uwa a taya ni da addu'a kuma a bani shawara a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ta'ala ya baki mafita akan halin da kike ciki. Wannan jarabawa ne ƙwarai da gaske. Amma daga cikin alamun abin da tambayanta ko takaddanta ke nunawa shine akwai alama na sihiri a tare da ita. Wannan yana daga cikin alamomin da ke nuna mutum mashur, an yi masa sihiri akan wannan. Kuma da alamun kina da ƙoƙari wurin bautan Allah, shi yasa ma har ayoyin suke iya dawo miki. So da yawa akan yi ma wani sihiri, kaga in bai cin bautan Allah da yake da tsayuwa akan nafilfili, to har haukata shi ana iya yi. So wannan na farko dai muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya baki lafiya, ya dawo miki da haddanki na Alƙur'ani, ya kuma sa Ƙur'ani ya cece ki, ya cece mu baki ɗaya. Irin waɗannan abubuwan sukan faru. Akwai malamin da a ƙasar nan aka yi masa makamancin wannan, gaba ɗaya abin da ya haddace sai da ya manta. Sunan 'ya'yan shi ma bai iya kira, sai an faɗa mishi sannan ya riƙe bita sosai a hankali, sannan hankalinsa ya dawo yadda yake da. Saboda haka wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Amma insha Allah ta'ala muna roƙon Allah subhanahu wata'ala zai baki sauƙi a cikin halin da kike ciki. Sannan ki yawaita istighfari, idan kina da dama ki sadaka ko da ruwa ki yi tawassuli da shi. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana sa Allah ya gaggawan amsan buƙatuwan mutum shine yin sadaka, musamman yin sadaka da abin da yake ruwa ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am. Kun ce ba mu ƙarishe suratul talaq ba ko? Da afwan taghabun. To, aran ma sai ka karanta mana ayoyin da suka yi saura din insha Allah. Aya nawa kika ce ka daɗe? Eh? Aya 2. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Idan kuka ranta wa Allah kyawawan rance, to zai ninka muku shi ya kuma gafarta muku. Allah kuma mai godewa ne mai haƙuri. Alimul ghaibi wash shahadati al-aziz al-hakim, masanin ɓoye da sarari, mabuwayi kuma mai hikima.
Waɗannan ayoyi na ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su, ya kwaɗaitar da mutane ne domin su ciyar da dukiyansu ta hanyoyin alkhairi mabambanta juna. Domin idan aka bar bawa da ibadansa kaɗai, ba zai kai shi zuwa ga rahama ba. Duk mutumin da aka ce yanzu a zo a duba sallolinki da azuminki da zakkanki da aikin hajinki, sai kuma a ce to a ɗauko a ga ke kuma ni'imomin da Allah ya yi miki za su iya biyan abin da ke kika yi ma Allah, ko shakka babu ba wanda zai iya zuwa aljanna idan aka yi masa irin wannan hisabi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana na Aisha radiyallahu anha, man nuqishal hisab udhiba. Duk mutumin da aka matsa mishi wurin bincike a ranar alkiyama, to tabbas zaki gan shi a gidan wuta ana masa azaba. In dai za a bi diddigi abin da mutum ya yi a rayuwa gaba gaba, sannan a ɗauko, tunda a ran alkiyama akwai abubuwa guda uku da za a yi. Na farko shine alhisab. Idan an ce alhisab, shine za a cire duk ayyukan da mutum ya yi, ga lada, ga zunubi, ga nafila, ga farilla, kowanne a aje shi a wurinsa. Wannan shine alhisab, ƙididdiga, a cire komai a wurinsa. Sannan na biyu Allah ya ce alwaznu, wa nada'u almawazin alqista liyawmil qiyamati. Sai a rinka ɗaukan kowane ɗaya ana ɗora shi a sikeli. Idan kin ce kin yi farilla, to kuma ka ba ira nawa kika yi, kowanne za a sa shi a ma'auni. Sannan kuma sai a zo kan aljaza, sakamako. Shine duk wannan ƙididdigewa da aka yi da nauyin da aka auna, to yanzu ina mutum zai tafi? Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisab, duk wanda aka matsa wurin sai an ƙididdige ayyukansa, udhiba, to zaki ga ba zai iya biyan ni'iman Allah ba, ƙarshe sai an masa azaba. Shine sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaysa Allahu yaqul fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Ashe to ba mun ji Allah yana cewa akwai waɗanda da sannu za a yi musu hisabi mai sauƙi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zalikal ard, ai wannan shine kawai a bijiro ma mutum da ayyukan, a ce wance e kin san waɗannan a duk laifukan nan da mala'iku suka ce kin yi, tunda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin ko kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk waɗannan zunuban da mala'ikun nan suka ce kin yi, akwai wanda aka yi miki ƙage ko aka yi miki ƙari za'ida? Duba. Dan adam zai duba ya ga babu abin da mala'ika ya ƙara masa a cikin ayyukansa. Sannan za a ce to duba ladanki, sallan da kika yi da sadakan da kika yi da zumuncin da kika sadar, akwai wanda kika ga ba a rubuta ba, an ɓoye wani abu ba a baki shi ba? Dan adam zai duba ya gani ya ce ya Allah, babu abin da na yi na alkhairi wanda ban ga an kawo shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce to wannan abin da ka yi inda za mu auna kama ka za a yi, amma ba za a yi maka awo ba, wuce aljanna an maka gafara. To shine ma'anar hisaban yasira din. Ga aikin amma ba auna ba, don in dai an auna to mutum fa ba zai je ba. Shi yasa yana da hatsari ƙwarai ka ji tana cewa ai wallahi wani hisabin sai a lahira, a za mu tsaya da ke gaban Allah. Ni dai ban fatan tsaya da kowa gaban Allah, fata na kawai a ce ku wuce, la yasma'una hasisaha, wanda za su wuce su ce ina gidan wuta, a ce a ai kun wuce ta, an face tafiyan shekara 500 za a kan jahannama, a ce eh ayyukan ku sun wutar da ku, ba kuma san an yi ba. Haka annabi sallallahu alaihi, haka Qur'ani ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya tabbatar. Mun sha karanta da ku a nan hadisin hawa sirati, yanda ake tsallake sirati. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce jahannama baka ce kirin, sirati baki ne wulik, a haka ake ɗora shi. Yace siratin nan fa in kika tsinko gashin idanki kika kalla bai kai shi kauri ba. Sannan a daqqu mina saif, ya fi takobi kaifi wurin yanka mutum, in an ce yanka mutum ma'ana ya fi kamar reza kenan yake karanci, ki ce haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda za tsallake, ya ce tafiyan shekara 500 za a yi akan sirati. Ya ce mu annabawa da manzanni muna can tsallake ƙetaren aljanna, muna ganin zuwan al'ummanmu an koro su akan siratin. Ya ce wallahi ko mu manzanni ba mu iya cewa komai, sai dai mu cewa rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar, Allah ka sausauta, Allah ka tausaya, saboda yadda za mu ga mutane suna zubewa cikin wutan jahannama ba ƙauƙautawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce akwai wanda yake ya murru, zai wuce siraɗin kalbarki, kaman walƙiya. Sai ya ce masahabbai, kun san wani abu da ya fi walƙiya sauri?
Walƙiya mutum bai ganta ba kan ka ce ana walƙiya ta wuce. To haka wasu za su wuce. Ya Allah ka sa mu ne don tsarkin sunayenka. To sannan ya ce akwai wanda za su wuce kan rih, kamar iska. Kun ga speed ɗin gudun ya ragu, saboda iska ba ta kai walƙiya gudu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su wuce kamar yadda iska take gudu. Sannan sai ya zo ya ce akwai wanda za su wuce kamar doki, ingarman doki, lafiyayyen doki da ke gudu kamar speed ɗin mota dai misali. Kaga ita ma iska ya fi ta gudu. To a ƙarshe ya ce haka wasu za su rinka wucewa kamar naman kwata, yadda kika ga a yayyanka akuya kace-kace da jini, to wasu haka za su yayyanke haka da ƙyar za su tsallaka duk jina-jina. Akwai waɗanda ko suna takawa shi kenan ƙasa kawai za su yi, ayyukansu bai kai Allah ya ragwanta musu ba. Ya Allah ka yi mana tsari don tsarkin sunayenka. To akwai wanda za su wuce irin wannan, su ne wanda Allah ya yafe musu, ya rufe asirinsu, bai tona musu asiri ba. Don ran alkiyama za a yi tonan asiri. Allah ce yawma tubla as-sara'ir. To waɗannan suna daga cikin abin da Allah ta'ala ya kwaɗaitar, saboda a wannan rana ya zamto mutum ya kwashi adashin da ya zuba a gidan duniya. Shine Allah ya ce in tuqridullaha, idan kuka ba Allah rance mai kyau, ai ma'ana a cikin ayyukan alkhairi kuka sa dukiyoyinku kuka ciyar, to za ku samu tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama. Wannan ciyarwa na farko ana nufin zakka ne, kamar yadda wanda yake ciyar da dukiyarsa kuma ga talakawa, ga mabukata, yake matsayin ciyarwa na ƙofofin alkhairi na nafila. Akwai wata sirri da ke cikin ciyar da dukiya wanda da yawan mutane ba sa gane ta. Ita dukiya tana da wani shi'umci guda ɗaya. Duk sanda mutum ya fara tara ta, to sai ta je zuciyarsa ta kane kane, ba ta son fita. Kullum so take ta rinka mamaye zuciyar. Da mutum ya fara samu, maimakon ya zamto mai tausayi da badawa, sai ya ji kuma yanzu yake so ya tara. Haka dukiya take. Shi yasa duk wanda ya iya jurewa ya fitar da ita akan abin da Allah yake so, to Allah ta'ala yakan bashi aljanna cikin sauri. In kuka duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan waɗanda suka bar abin ambato mai ƙarfi a cikin sahabbai, galibi za ku ga Allah ya ba su dama ta fuskan dukiya. Su kansu sahabbai sun rinka faɗin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai ya ga kwamitin wasu sahabbai sun taho, suna zuwa suka ce da shi, ya Rasulallah, dhahaba ahlud duthuri bil ujuri. Suka ce masu dukiya fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tafi da lada, sun kwashe lada duk sun tafi da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wa ma zaka, me kuke nufi da wannan magana na cewa masu dukiya sun tafi da lada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da adalci, ko ya fahimci abu sai ya so kai ma ka gamsu da amsan da zai baka. Sai suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, masallacin mu ɗaya, wasu ma sukan riga mu zuwa masallaci. Wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke yi, amma bambancin wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, su suna ɗaukar raran dukiyansu suna yin sadaka da shi, mu kuma ba mu da dukiyar da za mu ɗauka balle mu bayar. Sahabi shi yana yakan yi gibda, ba hasada ba. Gibda shine kaga mutum yana wani aikin alkhairi mai kyau, sai ka rinka ji ina ma Allah ya baka dama ka yi irin abin da wance take yi, amma ba tare da ita ta rasa nata ba. Shine bambancinsa da hasada. Shi mai hasada gani yake ina ma wance ta rasa, ko ita ba za ta samu ba, in dai wance za ta rasa to za ta ji sauƙi a ranta. Wannan hasada ne, ba shi da kyau, Allah baya son wannan. Amma ka ga mutum da wani abu na ni'ima a rayuwa, irin wanda rai yana son abin, sai ka rinka jin ina kai ma Allah ya baka irin alkhairin da wane yake yi ko wance take yi, a ce yau ni ma ina yin kamansa, ba tare da kina mummunan fatan ita nata ya lalace ba. To wannan ya halasta a musulunci. Ba wai halasta ba, Allah ma zai baki lada irin nata ko da baki sami yin abin da kike so ki irin nata din ba. To wannan sahabba annabi sallallahu alaihi haka suka kasance. Shi yasa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kun ga dai shine duk wanda ya zo a bayan shi amirul muminin ake ce mai, shugaban muminai. Amma shi sayyidina Abubakar, yanda ake jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah, a ce Muhammadur Rasulullah ko sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jakada ne na Allah. To shi ma sayyidina Abubakar haka ake jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a raba shi. Shi kadai ake ce ma khalifatu Rasulillah, amma duk sauran sallallahu alaihi wasallam, duk sauran amirul muminin ake ce musu, shugabannin muminai.
To wannan matsayin kun ga ba ƙaramin matsayi ba ne Allah ya bashi. Ba wanda a Ƙur'ani kai tsaye Allah ya ce yana tare da annabi sai shi. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To amma duk da haka ku duba ku gani a Ƙur'ani ba inda ƙarara aka yawaita ambato da jinjina ma Sayyidina Abubakar kamar wuraren da ya ciyar da dukiya a rayuwar shi. Ayoyin da suka sauka na faɗin Allah ta'ala alladhi yu'ti malahu yatazakka ko wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah ta'ala ya ce shine wanda yake kawo dukiyarsa a ciyar da addini don ya tsarkaka a wurin Allah. A gaba Allah ya ce kuma bai yi don kowa ba, ni Allah na san don Allah ya. A ƙarshe Allah ya ce da sannu sai mun yi masa kyautan da zai gamsu shi ɗan aljanna ne. Kaga dukiya ta haifar masa da wannan. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wannan Qur'anin da ke hannunmu in kika duba farkon shi zaki ga an rubuta bi rasmi Uthmani. Zamanin Sayyidina Abubakar aka Sayyidina Uthman afwan, zamanin Sayyidina Uthman aka tattara Qur'ani a yanda yake hannunmu din. Kaga wannan falala ce, daraja ce. Sannan kuma shi ake ce ma zunnuraini. Kun tuna ko? Ma'abocin haske biyu. Me yasa ake ce mishi ma'abocin haske biyu? Saboda ya aure ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har guda biyu, har da ta biyun ta rasu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai ta uku da mun ƙara maka. Me wannan yake nufi? An yi zaman lafiya da shi. Domin ba yanda za a yi namiji ba a yi zaman lafiya da shi ba, wata ta mutu ma a bashi ta biyu, mu zai wahalan gaske. Sai dai kuma idan family ne wanda ke lashe moni irin namu na 'yan Najeriya. Na gaya muku na san mutumin da a garin nan ya aure mace, tun da ya aure ta a nan garin fa ya aure ta, kuma a nan ɗin take, sai da ta kusan shekara 3 ko 4 bata je gidansu ba, kuma bai yadda a zo inda take ba. Saboda amma kuɗi kam yana ba su kuɗi, yana sake musu kuɗi, yasa wannan duk ba su damu ba. Ya zo shi da kanshi ya ce ba ta da lafiya. Da ya ce ba ta da lafiya, me ya kamata? Ba a je a duba ta ba, a yi mata jaje da sauransu. Daga bisani da ya zo ya ce mata rasu. Wallahi a yanda suka faɗa mun ni da su, ko gawanta ba su gani ba, gawanta ba su gani ba. To ba wannan ne abin ɗaura kan ba. Bayan jimawa kaɗan ya zo ya ce kuma yana son ƙanwanta da aure, yana son ƙanwanta. Shine wasu daga cikin iyayen daga ƙauye suka zo suka tada jijiyan wuya, ba su yadda ba. To abin mamaki sai wasu daga cikin iyayen suka ce hasada ake musu na arzikin da suke samu, don haka nan za a ɗaura auren. To batun za a ɗaura auren ne ya janyo aka neme ni saboda mu je wurin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, saboda akwai gudunmuwar da zai bayar a abin ya zamto an ɗauki mataki. Kun ji yadda aka yi na sani, kuma wallahi ni ba wani ya gaya mun ba. Kusan ni in riwaya za a yi ni ne na biyu ina ga abin nan. Daga wanda abin ya faru da su sai ɗan uwansu da ya same ni, sai Malam Aminu Daurawa da muka je wurin shi, shi ya sani. Ya sani. Ita yarinyar ma da aka zo ake batun aure ta ce daga cikin abin da take hasashe an gaya mata akwai ɗakin da ba mai shiga a gidan idan ba shi shi kaɗai ba. A irin tsarin yadda tsarin shi yake gaba ɗaya. To kaga irin wannan idan ba san duniya ba bai zai sa abin nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Uthman ya'ya suka rasu, ɗaya ta rasu ya ƙara mishi. Idan baka mutunta mutum ba zai ɗauki ɗiyar shi ya baka ba, ba zai baka ba. Idan kuma kuna mutunci shine zai sa har a ji daɗin a ce a ƙara maka wata, har a ce da da wata da an baka, kai ka sa an yi zaman lafiya da zaman mutunci. To duk da wannan matsayi, kar ku manta maganin ciyarwa muke. Duk da wannan matsayi da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya samu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na auren ɗiyarsa har biyu, ƙarshe fa ba abin da kusan ƙarara ya nuna cewa an gafarta ma Sayyidina Uthman in banda hadisin al-asharatul mubashsharuna bil janna. Wannan hadisin da aka jero su su 10 duka aka ce suna aljanna. To idan ka duba zaka ga a sarari dai abin da yake faruwa a ce an gafarta mutum, Sayyidina Uthman kusan dukiya ne ta haifar masa da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya ce a kawo gudunmuwa za mu tafi jihadi. Sayyidina Uthman ya je ɗibo dukiya mai tarin yawa ba ƙidaya, haka ya zo ya ije ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita akan cinyarsa. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukiya, kai duk abin da Allah ya kaddara maka kai da ita. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka juya kuɗin saboda yawansu.
Yana cewa ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Allah ya ce in sanar da ku daga yau duk zunubin da Sayyidina Uthman zai ba zai hana shi shiga aljanna ba. Turka shi mu aka yi mana wannan ai da an ga tawaye. Yanzu daga nan filin tafsiri ki ji kawai an ce mala'ika ya aiko a gaya miki cewa duk zunubin da kika yi ba zai hana ki shiga aljanna ba. Wata cewa za ta yi wallahi ku ɗauko mun Hollandiya kawai, ai tun da Allah ya faɗa da kin san Allah ba gwamnatin Najeriya ba ne, ba zai saba ba. To wata ina ga ba za ta kai azumin yau ba, zai wahala kila a ce ta tsaya ba a ƙarisa azumi da ita. Wani bai ƙara yin sallah tunda da ya san inna Allah la yukhliful mi'ad. To amma tare da wannan Allah subhanahu ta'ala anan sai ya kwadaitar da mu akan cewa mu baiwa Allah subhanahu wa ta'ala rance. Ai ma'ana idan muka ciyar da dukiyar mu fi sabilillahi, muka ciyar da ita na farko akan abin da Allah yake so. Duk abin da zaki na dukiya ki yi shi wurin da Allah yake so. Musamman ku mata kun fi kowa bukatan wannan. Zaka ga mace ba ta da shi fa, ba ta da shi, amma in sha'ani ya taso mata duk shiga da ficen da za ta yi, ko bashi kai asusu ma mata suke nesa da ƙofa. Wata tana gani yarinyar ta fara zama yar budurwa, to ta fara siyan kayan ɗaki tana ajiyewa da kayan kicin, musamman kayan kicin da kayan ɗaki. Ko ka ji an ce to wannan yarinyar ta ce a'a ai bayan shekara ɗaya zan yi ciko ne in canza da wasu saboda zai fi min sauƙi. Haka za ka ga za a yi ta tanaji, ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi, za a yi ta tayi, za a yi ta tayi, za a zo lokacin da sha'anin ya zo abin tausayi, kowa zai kawo gudunmuwan shi. Kowa duk masoyi, ba kowa ba, duk masoyi mai hali za ka ga mai taro, mai sisi ko mai kuɗi, mai kaya, kowa na yi yana kawowa. To amma ƙarshen abin da aka tara in ba a yi sa'a ba sai ka ga mata a cikin saɓon Allah suke ƙarar da shi. Wannan yana daga cikin hatsarin da mu muke fuskanta a yanzu. Za ka ga cewa duk abin da za su yi na addini, wanda za su yi na ɓarnan a lokacin ya fi na addinin yau. To kuma irin wannan shi matsalan shi yamhul baraka, yana shafe albarkar rayuwar aure ne. Shi ne babban hatsar. Mutum na iya saba wa Allah lokacin aure, Allah ya jira shi sai akan ɗan da zai haifa zai hushe hushinsa a kansa. Ku sani wannan na daga cikin abin da malamai suka faɗa. Yanda Allah ya ce kar a yi, kar a yi, kar a yi, aka nuna bai isa ba, to sai ce ni ma bari a cikin abin da kake so ɗin zan azabtar da kai. Galibi sai ka ga a 'ya'ya Allah ke gasa ma mutum wahala da tashin hankali. To shi yasa a yi ƙoƙari a yi iya abin da Allah yake so. Kuma idan za a ciyar da dukiya, a ciyar da ita na farko a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girman abin da ya koyar da mu idan abin aure ya zo na farin ciki, yakan ce a yi walima ne a ci daɗi na sha na sha, kowa ya ci ya san ya ci arziki, ya yi fatan alkhairi. Shi yasa da ya ga wani da turare irin na angwaye, angwaye ake cewa shine jam'in ango ko anguna? Angwaye, dan Gombe kai za ka yi min gyaran Hausa. To angwaye ko anguna duk ana cewa ko? Da ya ga wanda turare, ana son ango ya shiga ko ya sa turaren da ake gane shi shine. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi aure kai? Yace eh manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nayi aure ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi aulim walau bishatin, kayi walima ko da ko da tinkiya ne. Kaga tinkiya ai dukiya ce, dukiya ce, tunda har mun karanta da ku anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yanka tinkiya rarraba naman ta ko ya aika ma kawayen na Khadija, kun tuna? Wannan yana cikin abin da muka karanta. To kaga ashe daga cikin abin da ake so shine at-tahadduth bi ni'matillah. Idan Allah ya maka ni'ima to ayi kayi abin da za a ga cewa ka gode wa ni'ima. Shine ma'anan kuka ba Allah rance, ma'ana kuka ciyar da dukiyanku a bisa abin da Allah yake so. Sannan kuma na biyu ya zamto don Allah aka yi, ya zamto don Allah. Kaga shi ma galibi yanzu bukukuwan mu zaka ga alfahari ne a cikinsu. Sai ka ji wata ana cewa ba mu ganki a biki ba, ce wallahi ban jin daɗi ne, kuma ba fa ta jin daɗin ba ne, kawai ta san zanin da za ta ɗora ne ta je sai an zage ta. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. Wani sha'anin in ya taso wata za ta ga kai gadara ake fa na gaske, gadara ake na gaske. Wata ta sa gwalagwalai tun daga wuya har kusan cibiyanta, ta ɗora a hagu ta ɗora a dama kamar wata 'yar dambe. Saboda me? A san cewan ita fa ba sa'an yara ba ne, in ta zo wuri in wani ya isa ya fito. Galibi a bukukuwan ku abin da kuke kenan. Sannan kuma sai cin nama da gulma, sai cin nama da gulma. Yanzu wannan ta shigo a ce to gafa mutumiyan, Ga ta can na ji muryanta, bari mu ga yau kuma da wani tsiyan aka zo, da wani ƙuran, mu ga takalmin, ai dai mun gani online ko Salsabil ɗin nan na ga sun ɗora, bari mu ga farashin takalmin. Tun kan ta shigo an fara lissafin farashin takalmanta. Ke kuma da aka yi da ke, kina ɗagawa kanki za a koma. Shine ɗabi'an gulma masu yi. Ko a unguwan na akwai wanda ke zama a majalisa, ya ce, "Malam, duk wa'azin da kuke muna ji, kawai ya gagare mu tuba ne." Na ce, "Aiko bai yi ba." Na ce, "Me yasa?" Ya ce, "Ai matsalan in dai ka zo majalisar nan kana so ka tsira, to kawai ka haƙura kowa ya ta tashi, kai ka tashi a ƙarshe." Saboda ya ce kana ɗagawa to kai ne topic of discussion. In dai ka kuskura ka tashi, to kai za a koma kanka yanzu, sai an maka fata-fata, kowa kuma ya sani. Na ce, "To dole ne? Ai babu dole a ciki, sai a tuban mu Allah kuma a gyara hali." Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka baiwa Allah rance yana nufin ciyar da dukiya domin Allah, kuma ya zamto akan abin da Allah yake so, sannan kuma da tsibin nafs, da daɗin rai. Kada ka ciyar ka rinka jin kaman irin kai ka halakan nan. Duk abin da ka ba Allah zai dawo maka da mafi alkhairi. Ba wanda ya taɓa yin abu don Allah kuma ya dawo ya yi nadama. Sannan Allah ta'ala da ya ce qardan hasana, a yana nufin rance mai kyau shine ya zamto kasbul halal. Qardan hasana, rance mai kyau, ya zama abin da zaka ciyar ɗin nan daga halal ne, daga halal ne. Yanzu wani sai kuntuka sata a ƙasa, sai ya ce, "Ina su mala, a zo a je umara a yi mana addu'a, an ce da an yi addu'a umara Allah na yafewa." Duk abin da Allah zai yafe maka, banda haƙƙin wani, banda haƙƙin wani. Yanzu na ji Malam Mika'il na kawo muku hadisin Imamu Muslim, riwayar Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana al-muflis, fallasasshen mutum a ranar alkiyama, shine wanda zai zo ga sallah, ga zakka, ga azumi, amma sai ya zamto ya zagi wani, ya bigi wani, ya zubar da jinin wani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace sai a rinka ɗaukan ladan shi ana biyan su. Idan har ladan shi ya ƙare ba a gama biya ba, sai a rinka ɗiban zunubin su shi ana ƙara mishi. A ƙarshe sai Allah ce, "Ku jefa shi wuta, kowa ya huta." Fa umira bihi fa utriha fin nari, sai a jefa shi ya fada ta fuskarsa cikin gidan wuta a walakance, a kaskance. To kaga wannan daga cikin abin da ke janyo ma mutum wannan akwai cin haram. Cin haram. Ana so duk abin da zaki a rayuwa ki ƙoƙari, ki ƙoƙari, musamman na so a ce maza ne a gabana, ko da dai mun sha gaya musu, Allah ya sa suna ɗauka. Babban abin da ake so, kai ƙoƙari iyalanka ka ciyar da su da halal. Kar ka kuskura ka ciyar da 'ya'yanka da haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana zagaye Ka'aba, yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya ɗaga hannu yana cewa, "Ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, kai mun kaza, ya Allah, kai ne mai kaza, kai mun kaza, kai ne mai kaza, kai mun kaza." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Anna yustajabu la, ta ina Allah zai amshi addu'an wannan?" Sabai suka yi mamaki, saboda ya ce ash'atha akbara, gashin shi ya cakuɗe kuma jikinsa ya yi ƙura. Me yake nufi? Ya zo tun daga nesa, ba ɗan gida ba ne, baƙo ne, ya ci wahala sannan ya zo inda Ka'aba take. Sannan kuma na biyu, yana cikin matsuwa, irin matsuwan da Allah ke amsa ma mutum, amman yujibul mutarra idza da'ahu. Sannan na uku, yana wurin da ko da wasa kai addu'a Allah karɓa yake. Ko da wasa kika yi addu'a Ka'aba, to Allah amsa yake. Inda kin roƙa to ya tafi kenan. To shine sai sahabbai suka yi mamaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga mamakin su sai ya musu bayani. Yace mat'amuhu haram, abincinsa ne fa haram. Kun gane ko? Ai ya faɗa ya ce abincinsa haram, wa guziya bil haram, an ciyar da shi. Ku ji illan, ba fashi ya ci ba. Guziya, an ciyar da shi, iyayen shi ko marukan shi sun ciyar da shi da haramun. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, to ya za a yi Allah ya amshi addu'an shi tunda har ya rayu da haramun ɗin nan? To shine ma'anan qardan hasana, ya zamto abu ne mai kyau. Kuma wancan addu'a da muke faɗa, mutum ya je Ka'aba ya yi ƙoƙari ya roki Allah duka alkhairi ne. Kar ka roƙa ma wani sharri ko ka roƙa ma kanka. Na ga wata mata da ido na 2016 a Ka'aba a harami, shekara kusan 9 kenan yanzu, tana addu'a ta ce, "Ya Allah, ya Ubangiji, mahaifiyana duk wanda ya mata sihiri, ya Allah ka warware wannan sihiri, Allah ka tausaya mu." Sai ta ba mu tausayi, ni da aboki na muna ɗawafi. Sai na ji yana cewa amin amin, cewa amin da yake yi ne sai hankali na zo kanshi, sai na gane matar ce ta riƙe Ka'aba tana ta addu'a, tana ta addu'a kamar ranta zai fita. Tausayin da ta ba mu Shine muka tsaya a gefe muna addu'a, in ta addu'a muna cewa amin, muna cewa Allah ka warware wannan abin da baiwarka take roƙonka, Allah ka tausaya mata, Allah ka yi kaza. Ba a jima ba kawai sai ta ce, ya Allah, buƙata na na biyu, dan girman zatinka, dan darajar ɗakin nan, mijina in na ce zauna zauna sai yanda na ce da shi. Ni kuma sai na kasa haƙuri, sai na ce ke ba Allah ba amin ba wannan, Allah kakka amshi wannan gaban nata. Shine ta jiyo, au dama kai ma kana jin Hausa, ai da ban yi ba. Na ce a'a, ai bai kamata ki ba ne. Yanzu ke in aka yi ma ɗanki wannan za ki so ki haifi ɗa a mallake shi ki kasa amfana da shi? Ta ce wallahi da zafi fa. Na ce to ki roƙi Allah alkhairi kawai, ki roƙi Allah alkhairi, shi ya san inda zai baki alkhairin. Ta ce na gode. Wallahi sai ta juya kuma ta ci gaba da roƙo alkhairin, amma dai sai da ta yi suɗub suɗub ta gudu, sai ji kuma ta ci gaba da addu'a inda ya kamata. To mutum ya zamto cewa yana da kusanci da Allah subhanahu ta'ala shine abu mafi mafi kyawu ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan mutum ya ba da Allah rance ciyar da dukiya, daga cikin abin da ba a so shine gori. Kar kai ma mutum abu kai masa gori, Allah baya son wannan. Shi ne Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kar ki zo ki bata dan kin bata zani ta ɗora ko kin sai mata ankon bikin wance, kawai da an zo ta ce oh to wallahi ki ƙara min iskanci ma dan zanin da nake siyan sai in fasa. A'a, ba hajiya, kun fahimci magana? Ko a ce ji da ba mu san asalin balbela ba da ta ce mana daga Misira take, nan fa nan fa komai ba ta iya sai da muka yi mata. A'a, ke ma Allah ya miki abin da ba za ki iya biyan shi ba. Kuma har gobe kina buƙatan Allah a rayuwanki fiye da komai. Kina buƙatan taimakon shi, kina buƙatan jin kanshi, kina buƙatan duk wani abu na rufin asiri. To shine sai Allah ta'ala kaman shela mayi a wani wuri ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce bawa na ya nemi ya bani rance, amma sai na ƙi yadda in karɓi rancensa. An fahimci maganan ko? Sai ce sai bawa na ya zage ni alhalin bai san ya zage ni ba. Ma'ana sai ya rinka cewa ku taskace dukiyan nan, ku taskace dukiya. Ma'ana shine aibantawan Allah ya baka dan ka ciyar, sai mutum ya zamto asalin bai ciyar ba. A ƙarshen suran Allah subhanahu ta'ala ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da ke fake, wa shahada, da abin da ke sarari, al-aziz shine mabuwayin da babu abin da ke gagaran shi, al-hakim kuma duk abin da ya Allah subhanahu ta'ala akwai hikima a ciki. Wannan suran sai Allah ya rufe ta da ambatan girman shi subhanahu wa ta'ala, yana mai bayyana yanayin bayinsa, yana mai bayyana ma bayinsa cewa shi Allah Maɗaukakin sarki idan gane da bayi duk abin da yake a sarari ko a ɓoye Allah ya san shi. Wanda ko ya san Allah ya san sararin shi da ɓoyen shi, ai ko zai bi Allah. Wanda ya san Allah al-aziz ne ya fi ƙarfinsa, lalle zai sallama ma Allah al'amuransa, kuma zai yadda cewa idan Allah ya tashi biyan shi idan ya ciyar da dukiya ba zai gagari Allah ya biya ba. Da Allah ya ce a ciyar ɗin, sai ba mu iska, sai ba mu ruwan sama, sai ya ba mu sanyi, ya ba mu yanayi mai daɗi, ya ba mu 'ya'yan marmari masu yawa, don ki gane idan an tashi biyan ki akwai abin da za a iya biyan ki da shi. Da haka da ke rauni wurin ciyar da addinin Allah gaba. Ya ce al'aziz shine wanda ba abin da ke rinjayen shi, amma shi yana rinjayen kowa. Al-hakim shine Allah subhanahu ta'ala wanda duk a cikin ayyukansa da muke gani da halittunsa muna ganin hikima wanda idan ba Allah ba babu wanda za a iya ganin wannan hikima a tare da shi. Wannan shine abin da wannan sura ta kunsa. Insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi a suratul talaq idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mu je littafi.